الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu domin mu bauta masa, bayan haka ya aiko mana da manzo, ya saukar masa da littafi, ba don komai ba sai domin wannan manzo ya tsarkake mu, ya koyar da mu abin da littafin ya ƙunsa da kuma hikimomi irin tashi na hadisai, ba don komai ba sai domin ya fitar da mu daga ɓata bayyananne. Ba don Allah ya yi haka ne da falalarsa, kuma Allah shi ne mai falala mai girma. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, lallai ne mu mai da hankali akan abin da littafin Allah ya ƙunsa da hikimomi na hadisan manzo Allah suka ƙunsa domin mu tsarkake kanmu. Babu abin da za mu yi mu tsarkake kanmu face riko da waɗannan abubuwa guda biyu. Wannan littafi wanda muke yake a hannunmu a yanzu ya ƙunshi ayoyi masu yawa waɗanda suke umarni da kyawawan ɗabi'u, waɗanda suke kiran musulmi da cewa su yi riko da kyawawan ɗabi'u. Ayoyin da suke magana akan wannan yawansu ya ninka ayoyi waɗanda suke magana akan ibada, akan sallah, akan zakka, akan azumi. Ayoyi waɗanda Allah ya sauka a cikin Alkur'ani wanda suke koyar da mu kyawawan ɗabi'u, yawansu ya fi ayoyin da suke kiran ka zo ka bauta wa Allah ta hanyar sallah ko azumi. Abu na farko, akwai aya ta farko wadda ta zo a cikin suratul Hijr, inda Allah yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka sunkuyar da kafaɗunka ga muminai, wato ka tausaya wa muminai, kuma kada ka nuna girman kai a gabansu a matsayinka na manzo, ka zamo mai ƙanƙan da kai. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine abin koyi, dukkan umarni da Allah ya masa wajibi ne mu ma mu yi riko da shi, sai idan akwai abin da ya zo yake tabbatar da cewa wannan ba da mu ake ba, da shi ake. A cikin suratu Ali Imran Allah yana cewa ku yi gaggawa zuwa ga neman gafarar Ubangijinku, ku yi gaggawa zuwa ga samun aljanna, aljannan da faɗinta ya kai sama da ƙasa, an tanada ta ne ga masu tsoron Allah. Daga cikin masu tsoron Allah kuma waɗanda suke ciyar da dukiyansu a lokacin da suke cikin wadata da ma lokacin da ba sa cikin wadata. Sukan baiwa mai wadata, sukan baiwa mara wadata. Su kansu idan suna cikin wadata za su ciyar, in suna cikin kunci ma ba zai hana su ba, saboda Allah suke yi. Sa'annan Allah ce wal kazimin al ghais, da masu danne fushi, masu haƙuri, waɗanda ɗan uwansu ya ɓata musu su danne, su ƙi ramuwar gayya. Wal afina anin nas, su yafe wa mutane abin da suka yi musu. Sai Allah ce tabbas Allah yana son masu kyautatawa. Waɗannan su ne masu kyautatawa, mutumin da lokacin da yake cikin wadata zai kula da waɗanda suke da buƙata, in ma baya cikin wadata zai kula da waɗanda suke da bukatu, saboda wannan ya zama ɗabi'a a gare shi, ba sai yana cikin wadata ba. Sannan kuma baya duk lokacin da aka ɓata masa rai yana ƙoƙarin dannewa, sannan kuma in an yi masa laifi yana yafiya. Waɗannan su ne masu kyautatawa, Allah yana son su. Sannan wata ayan kuma Allah yana cewa bayan Allah na gari su ne waɗanda za ka ga suna tafiya a bayan ƙasa masu ƙanƙan da kai, ba masu girman kai ba. Idan wani ya faɗa musu wata magana mara daɗi, sai su ce a yi haƙuri ko kuma su yafe.
Na'am. Wata ayan kuma Allah yana cewa sakamakon mummunan aiki mummunan aiki. Wato idan mutum ya munana maka kana iya ramawa. Sai Allah ya ce amma fa duk wanda ya yafe sannan ya kyautata ko ya yi gyara, to Allah shine zai ɗauki nauyin saka masa, Allah shi zai saka masa. Saboda haka Allah yana so a nan in an munana maka ka yi haƙuri, in ka yi haƙurin ma ka kyautata in zai yi, saboda Allah baya son azzalimi. Lokacin da ka tashi ramuwar gayya ba mamaki ka wuce gona da iri, to in kai haka ka yi zalunci, kuma Allah baya son azzalimi. To kada ka yadda ka sanya kanka cikin azzalimai. Idan mutum ya yi maka ba daidai ba, ka yi haƙuri, ka mai da al'amari ga Allah, tunda Allah shi ya ce shi ne zai baka ladan abin da haƙurin da ka yi, to ka mai da al'amarinka gare shi, kar ka nemi yin ramuwar gayya. In ka ce za ka rama, kana iya wuce gona da iri, wato abin da za ka raman ya wuce abin da aka yi maka, to ka shiga cikin azzalumai. To kakka yadda ka sanya kanka cikin azzalumai. Ko ta aya cikin Alkur'ani mai koyar da ɗabi'u, inda Allah yake cewa a cikin suratul Luqman, wala tusa'ir haddaka linnas wala tamshi fil ardi marahan. Kada ka riƙa ɗaga mutane kai, ka riƙa kawar da kanka daga mutane, ka riƙa tafiya a bayan ƙasa kana jin kai kana da kai ka isa. To Allah ce baya son mai taƙama a bayan ƙasa, mai alfahari. Saboda haka Allah ya ce ka yi tafiya daidai yadda ya kamata, sannan kuma idan za ka yi magana, ka yi magana a cikin nutsuwa da hankali, ka sassauta muryanka, kada ka riƙa ɗaga murya a wurin magana, kada ka riƙa tafiya a bayan ƙasa tafiya irin na hauka, kada ka yi tafiya na taƙama, duk dai ka kyautata ɗabi'unka. Nana Aisha ta rubuta hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa shi mumini wato yana iya samu, yana iya riskar daraja, wato ɗaukaka na wanda yake azumi, yake tsayuwar dare, ba don komai ba sai domin kyawawan ɗabi'unsa. Wani na can yana ta sallolin dare, yana ta azumi, yana menene kullum, kai kuma gashi kai ƙoƙarin kyautata ɗabi'unka, kai baka wannan, amma wannan kyawawan ɗabi'un naka suna iya su sanya ka riski matsayin da ya samu. Dan uwa musulmi, yana daga cikin kyawawan ɗabi'u mutum ya kiyaye harshensa. Mutum ya kiyaye harshensa. Allah yana cewa ka gaya wa bayina idan za su yi magana su faɗi magana mai kyau, saboda shaiɗan ƙoƙari yake ɓata tsakaninsu. Saboda shi shaiɗan babban abokin gaba ne ga musulmi baki ɗaya, kai ga ɗan adam ma baki ɗaya. Wata ayan kuma Allah yana cewa lokacin da kuke ɗaukan maganganu da harshenku, kuna ta faɗa da bakinku abin da ba ku da sani a kansa, ku kuna ɗauka cewa wannan abin ba a bakin komai yake ba, kuma a wurin Allah abu ne mai girma. Mai yasa lokacin da kuka ji ana yaɗa maganganu na ƙarya, ana yaɗa maganganun da ku ba ku san gaskiyarsu ba, me ya hana ku ce ka wannan bai dace da mu ba, bai dace mu mu buɗi baki mu faɗi wannan ba? Sai ka ce tsarki ya tabbata ga Allah, wannan ƙarya ake yi. To Allah ya ce yana muku gargaɗi kada ku koma aikata irin wannan. Saboda haka a matsayinka na musulmi, in kasancewa da an yi gulma da kai, an yi maganganu marasa daɗi da kai waɗanda yake ba daidai ba, to Allah na ma gargaɗi kada ka koma ga irin wannan har abada. Kada mutum ya zamo mai ɗaukan maganganu yana kai wa maganganun da ba su da tushe, bai san kansu ba, bai san gaskiyarsu ba. An karwo hadisi daga Abu Hurairata, Allah ƙara yadda da shi, yake cewa ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce yana daga cikin mafi kyawun ɓangare na musuluncin mutum ya bar abin da bai gane, abin da bai shafe shi ba, abin da ba ruwan shi da shi, ya rabu da shi. To wannan shine zai kyautata addininsa.
Sahal dan Sa'ad, Allah ƙara yadda da shi, shi ma ya rubuta hadisi daga manzon Allah yake cewa, ma'aiki tsira da amincin Allah yake cewa, duk wanda ya lamunce mini abin da ke tsakanin gemunsa guda biyu, wato bakinsa, da abin da ke tsakanin ƙafafuwansa guda biyu, wato al'auransa kenan, manzo Allah ce to ni na lamunce masa aljanna. Duk wanda ya iya bakinsa kuma ya tsare kansa daga alfahasha, manzo Allah ce to na lamunce masa shiga aljanna. Al-Haris dan Hisham, Allah ƙara yadda da shi, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ma'aikin Allah, ka gaya min wani al'amarin da zan yi riko da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai babban abin da nake son umarce ka da shi, sai ya ce ka yi ƙoƙari ka mallaki wannan. Sai manzo Allah ya riƙe harshensa ya ce, yi ƙoƙari wannan harshen ka iya shi, ka iya sarrafa shi, ka mallake shi, kada ya kai ka ya baro. An karɓo hadisi daga Juhaifata, Allah ƙara yadda da shi, yake cewa, ya ma'aikin Allah, wani aiki ne mafi soyuwa zuwa ga Allah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kiyaye harshe, iya harshe, iya baki, mutum ya kiyaye harshensa. To a ƙarshe aya, ma'aiki Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Qaf, ku sani cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wata magana da za ta fito daga bakinka face akwai wanda ke kula da wannan bakin, yana nan tare da kai, kuma zai rubuta ya isar da shi zuwa ga Allah. Saboda haka mutane mu yi ƙoƙari mu kiyaye harshen mu akan maganganu waɗanda ba su da tushe, ko kuma ko da suna da tushe idan za su haifar da fitina, to mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kiyaye. Allah taimake mu.